Haske na shirya dubban gumaka, ka karya ta kore ƙarya, gaskiya ta kore ƙarya.
Masu kallon Afirka TV3, sake saduwa da mu a cikin wannan jerin gwanon shirye-shirye da muke kawo muku a wayannan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, darajarsa a cikin al'umma, tattauna abin da ya da iyalansa, ya yake mu'amala da yara da yan aiki, domin mai koyi da suke kwaɗayin haɗuwa da Allah lami lafiya. Yau a cikin wannan sallallahu alaihi wasallam, menene ake nufi da san ma'aiki, ya yake, ya Allah zai so mutum idan ka bi annabi sai Allah ya so ka, da wasu abubuwa da su Jazuli Ismail Sankara. Malam, barka da zuwa wannan fili.
Barkan ku dai, Malam Umar.
Na'am, san annabi muhabba kenan da larabci.
Na'am.
A sallallahu alaihi wasallam.
Assalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa imam al-mursalin wa hujjatullahi ala khalqihi ajlillahi wa barakatuh.
Alaikum assalam.
Idan aka ce san ma'aiki, asali ne daga cikin usul na ibada.
Na'am.
Ne daga cikin usul na ainihin wannan addini din.
Na'am.
Babu wani sallallahu alaihi wasallam idan yayi haka ya zamanto.
Kaico. Na'am.
So don haka san annabi sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam sai ya sa annabi a ransa yana ƙaunar ya biyu.
Malam, mala akwai wadda ba ta haƙiƙa ba kenan, na ji ka ce ƙaunar ta haƙiƙa.
Na'am, cewa akwai ƙauna, yawwa, iya mujarradin magana ne da kaɗe-kaɗe ko da waƙe ɗan ƙauna. Shi yasa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yake cewa la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabbu ilaihi, sai na zamanto ni ne na fi soyuwa a cikin zuciyarsa.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Ba to ba zai samu ba har sai ya zama manzon Allah sallallahu alaihi kika fi so a zuciyarki fiye da iyayenki ko fiye da iyaye ke wa 'ya'yansa. Duk irin san da uwa take wa 'ya'yanta fiye da san wannan 'ya'ya ɗin.
Na'am.
Wannan su aboki ko amini da abokinsa ko amininsa ko duk wani abu da a duniya, manzon Allah sai ya zamanto yana gaba da sansu. Sai ka ƙaunar mahaifanka da 'ya'yanka. Shi ya saka za ka ji sahabbai na Rasulallah, fansarka mahaifiyata da mahaifina ya ma'aikin suke wa iyayensu ya fi son da suke wa 'ya'yayensu.
Na'am.
Za su gamsar da mu insha Allahu akan cewa wannan kalma nuna cewa wannan kalma da bakinsu yake furtawa haka take su iyayensu sun bar su sun bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam alaihi wasallama.
Na'am. Ƙwarai. Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasallam.
Wannan kuma
Mala, ana da sahabin da har watan da ya bi annabi Na'am.
guda 1000 ne kullum ya rinka fita da ɗaiɗai da ɗaiɗai har za su ƙare. Umair babarsa mai kuɗi ce, attajira ce, sai ya saba babban yaro ne, ba du yaro ne a Makka sai ya saka kayan da yake kiya.
Na'am. Kayan da. Na'am.
Amma tare da haka ya yi imani da annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Don haka Mus'ab, tare da cewa inda za mu gane ba kamar yadda a yanzu ake samu gidan uban gidanka ya fi gidanku sai ka koyi mota ana yawo, shi ba haka al'amarin yake ba.
Allah sarki.
Domin Mus'ab bayan ya tallafin da take masa gaba ɗaya ta janye, ya koma ya sa a daraktuhul maniya.
Na'am. Tallafin da take nan duka tofa.
Mutuwa ta zo ta samu Mus'ab tare da ɗiɗi daga kansa zuwa kafarsa ba. In aka jawo ta manzo Allah, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a haƙura da haka, ba za ta rufe shi ba. Du in ba dan ƙaunar gaskiya ba, ba yadda za a yi mutum ya baro gidansu gidan dukiya. Wa annabi da ya musu cewa sai sun fi ƙaunarsa fiye da iyayensu da ƴaƴan.
Na'am.
Abin da suka fahimta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke gabatar da rayuwa a wannan duniya.
Tabbas. Subhanallah. Sannan malam, cikin kisa shi sai na Mus'ab bin Umair, shi bako ba ne a Madina. Wasu ma in suka je su Madina daga Makka suna samun rashin.
Rasa. Don haka wannan ya nuna irin gwarzantakarsu da ƙaunarsu da manzon Allah.
Na'am.
Duk wani abu da hankalin ɗan adam zai iya tunani yana son sa, so ake kowa ya gane ne. To Allah cikin rahamarsa sai ya yi magana dalla: azwajukum wa ashiratukum wa amwalin iqtaraftumuha wa tijaratan min Allah wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbatu.
Na'am. Na'am.
Ka gaya musu idan har iyayensu Da ƴaƴayensu da matayensu da danginsu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Cewa waɗannan abubuwan da ka zan Allah san waɗannan abubuwan ya fi son kama wa addinin Allah ya ci gaba.
Sallallahu.
Sun fi son waɗannan abubuwan da aka lissa hatta ya ati Allahu bi amrihi, har Allah tabaraka ta'ala ya zo da Umar.
In dai ba an
Don haka babu zama, babu daɗi, babu wata albarka a rayuwa annabi sallallahu alaihi wasallama.
sallallahu alaihi wasallama.
Haka babu wani musulmi da musuluncin musulunci ta yadda shi musulmi ne alhali kuma baya son manzon Allah.
Na'am.
Wannan ayar ta nuna mana dukkanin abin da a duniya ɗan adam ya fi so su ne su hubbu shahawati minan nisa'i wal banina.
Wal banina wal qanatir al muqantara.
Allah duk ya lissafa mana cewa ɗan adam su.
Allahu akbar. Anan malam akwai wasu ayoyi a cikin surar Tauba har suka zo suna izgili da wani abu na addinin Allah, amma da Allah zansa da ayoyin kuke ma izgili.
Abillahi qul abillahi, wannan duk yana da al'ab.
Shi malam wannan yana cikin illar rashin son manzon? Na'am.
Allah ya ce to ka gaya musu qul abillahi wa ayatihi annahum qaumun kanu mujrimin. Allah tabaraka ta'ala ya nuna cewa wannan ita ce soyayya, wato jabu ba ta gaskiya ba, ba original ba ce, ba ita ba.
Watan jabu kenan malam, jabu ce ita, ba original ba ce. Na'am.
Kaga a nan zaka ke cirewa ko kuma ihtirazi duk kawa cewa yana son manzon Allah, amma ka samu yana wa addinin Allah bai fahimci abin da ake cewa ƙaunar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kawai mujarradin faɗa a baki, mujarradin waƙa, yin wani bege da yin wasu abubuwa su ne suke ganin wai shine ƙaunar.
A baki. Na'am.
Sai abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar a cikin littafinsa cewa bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qad su imani ba.
Na'am.
Imanin musulmi in ya ce shi musulmi ne ma to bai sa manzan Allah yake hukuntawa.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kaji inda ƙauna ta zo ta koyarwa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan shi ake nufi yayya a cikin rayuwarmu gabaki ɗaya. Amma yau aka ware shi zaka cika da kururuwar ƙaunar manzan Allah, al'amari ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama da faɗuwar mutum da tashin
Sallallahu alaihi wasallam. Malam a cikin wa'annan duka kusan ana nuna wa mutum cewa dai rayuwar duk inda ka juya dai sai ka bi shi.
gabaki ɗayan motsin mutum shine yake koya masa. Amma mutum ya tashi ya ce an yi suna, an yi aihuwa ba, yanzu abin da yake so, abin da matarsa take so, abin da 'yan garinsu ba na, wanda kuma mafi yawancin wani abubuwan ma sun saba wa koyarwa.
Saba ma koyarwar manzana. Haka ne.
To
Shi kuma dai yana da alaƙa da soyayya a nan baya.
duk waɗanda ka so shi ka bi shi ba za ka lalace ba, ba za ka taɓe ba.
Yawwa. Na'am.
Shi yasa shiryu. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa cewa ba mujarradin faɗa a bayan yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim.
Allahu akbar.
Hello?
Na'am, salamu alaikum, barka da zuwa Africa TV.
Sunana Yusuf daga Najeriya, Kano.
To ka ji abin da muke koyi, ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam abin koyin mu. Wani ƙarin bayani kake da a cikin wannan shiri? To ina jin wayar wannan malami daga jihar Kano a tarayyar Najeriya ta katse mu ko kuma faɗin albarkacin bakin ku akan wannan maudu'i da muka ɗauko mai muhimmanci cewa ita rayuwar nan kacokam so ake abi annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, kamar san annabi to ya ma rushe nasa addinin. Malam idan muka dawo kafin mu Allah fattabi'uni bikumullah, ina jin muna fassara ta wannan, kuma dole a zo a yi magana yi masa biyayya kenan.
Na'am. Yawwa, to shine Allah ya ce kul in kuntum tuhibbu su, idan dai har suna ƙaunar Allah, in dai mutum Allah yana ƙaunar Allah, yana manzan Allah zai bi. Manzan Allah zai bi, in ji Allah cewa ga abin da yake nufi.
Sosai. To bala da wala muna wannan aya mai albarka mun sake samun waya.
Na'am. To
Assalamu alaikum. Yusuf, kamar kai ne ka dawo ko?
Na sanin ku da aiki. Ni na dawo sai na ne yanki.
Akai a cikin wannan shiri me kake son ka ce?
Eh to ni
Ya san ba filin fatawa muke ba ko? To bismillah.
akan wannan abu yawa, ka san yanzu ko ina za ka ga an sassa bana ana ta abin nan. Sannan za ka zama cikin masu son manzon Allah.
Masu ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yayi inda ka kasance ka insha Allah. Allah to Allah
Shi ne tambaya ta, ka san wasu za su ce in ba kayan maulidi.
to yayi kyau insha Allah. Malam muna kan fassara wannan.
To a tashi.
To yayi, mun gode Malam Yusuf, sai ka ji mu.
sallallahu alaihi wasallama. Kaga shi a nan gurin abin da malaman usu ka bayani na buƙatar yaya za a yi wajen ƙaunar Allah da ƙaunar manzan ta ma'ana ko kuma ƙin faɗar abin da ake so.
Sai aka cika bayanin aya.
Yau da haka sai Allah tabaraka ke nufi ga abin da Allah yake so. In dai kuna ƙaunar Allah, kuna son, sai Allah ya so ku.
Na'am.
Allah zai so ku, Allah ya so ku idan kuka bi manzon, kai koyi da shi.
Mm. Mm.
Da haka sanka da Allah ya tabbata. Adadin ina furtawa, kowa ma zai iya furtawa.
Eh, zai iya furtawa ko da a cikin ba daidai ba ne.
Ga yana kuka a gaban annabi dan tausaya manzon Allah irin yanayin da annabi ya shiga in wani.
Mm. Ya gashi mun ɗauko bayanai masu muhimmanci, amma Allah ya muka dawo za mu datsa, za mu ɗora a kai.
Na'am. Masha
Assalamu alaikum.
Allah biya ku. Kuna magana daga Suleiman da Niger.
Amin amin. Daga wani faddal. Na'am.
Alhamdulillah. Kuna lafiya ko?
A lafiya kalau wallahi malami.
Allah saka muku da alheri, Allah ɗaukaka.
Mun gode sosai malam.
Muna godiya.
Masha Allah, Allah saka
Mun gode Malam Suleiman.
Bisa ga wannan
da alkhairi.
Malam Suleiman.
Saka da alkhairi.
alhamdulillah, mun gode ma Allah.
To mun gode.
Ka san akwai abubuwa, Umar, da ke musu wasu abubuwa wanda ba su dace da sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam, siran manzon Allah ba, bai iya san shi ne matsalolin da ake samu.
Mm. Gaskiya ne Malam Suleiman. Gaskiya shi yasa in ka kula da shirye-shiryen Afirka TV tana matsa in ka san kai ka san Afirka TV yau ana da shiri mai muhimmanci na fatawa, amma haka muka haƙura a zuwa.
Ba za a bari su su kallaci wannan irin shirye-shirye ba, domin in sun karaye
Gaskiya ne, gaskiya ne.
ne matsalar da ake samu.
To insha Allah za a yi kira.
Kuma sa ga gaba ana sallah da shi har da man wani mutum wannan abu.
Malamin
Fahimci kuma maganar kuma.
yana tambaya ne akan kamar a samu ta a gaba an san annabi in ta kama har kuka zai a gaban annabi da so, amma an koma gefe fa shine mai cewa yakhruju.
Na'am. Kuma shine mai
Dazu da ka kawo ayar cewa sirrin shine in kuntum tuhibbuna Allah fattabi, sai mutum ya mai da annabi abun koyin shi.
dole
Wannan shi yasa muka mu wannan shiri da take abun koyi.
abun ko.
Fara mu taba abin da muka taba yau, la'alla muna da dama har gobe domin mu sake yi daman face ta wanda la'alla bai samu dama zuwa lokacin da ake darasi ba, amma zai ji tana.
Na'am. To zaure ba ko wani. Na'am.
Na'am.
To ƙaunarsa ita ce koyi da shi da bin tafarkinsa, kuma kana yaƙar manufofin da ya zo da su, ko kuma baka ma san manufofin nasa ba shi, ka gagara ka fahimci wannan abubuwan.
Mm. Na'am. Mm.
To ina ga wannan babu yadda za a cewa ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine a so shi a kamar yadda na fara bayani cewa malam mutum ne zaka ga yana da'awar yawwa barantana na mu'amala, zaka samu mu'amalarsa, amma in ka taba shi sai ce shi ma yana ƙaunar annabi, shi ma musu ba zai iya baiwa babansa ₦100 yayi kayan miya ba, amma me ƙaunar manzon Allah ne.
Mm. Salam. Mm. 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 Za su tofa masoyin annabi ne. Mm.
Ta yaya kana ƙaunar manzon Allah ba za ka iya ƙaunar annabi shine ya zo da a kyautata wa mahaifa.
Mm. Mahaifa ƙwarai.
Kaga sai a samu mutum
Suka shigo suka yi mu'amala ma da shi.
saboda tsabar abin nan sai suka yi mu'amala da shi, sun fahimci menene shi.
Na'am. Wa'in ba.
Amma kaga mu saboda kawai sai aka ɗauka an akaramukallahu in ka taimaka malam da kaza shikenan kai ka zama mai ƙauna annabi ne, sai a rubuta sunanka, la'alla ma sai ka kai matsayin a naɗa ka.
Mm. Mm. Na'am. To fa ɗauko maganar mu'amala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mu'amala da sahabbai wasu a rayu daga ƙasashe daban-daban, baƙi da 'yan gida, ya haɗa masu shekaru.
Baƙi da 'yan gari.
Za mu koyi wani abu na yin mu'amala da mutane.
Ai malam manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana.
Na'am.
Kyakkyawan koyin ku shi a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba sai iya sallah da alwala dan ku har kai tunanin akwai wata mu'amala ko akwai wani abu da manzon Allah ba intar wannan al'umma da ha'intar Allah a cikin saƙon da Allah ya bashi cewa bai
Ba sai sallah tsarki aula ba malam kenan hadda. Mm. Domin shi yake zo na in an kawo wahayin nan shi ake faɗa mai faɗa musu. Amma iya cewa ai duk wata mubadar.
shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ba abin da bai yi musu girmama ko ma wane ne kuma.
Allahu akbar. Sa duk darajar shi.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan niki gari ya ne zai tarar da yara ya fara yi musu sallama.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Manzo ga ya tsaya yake kiransa, ya kai baban wannan ɗan tsuntsu, me ya faru da ɗan tsuntsun nan naka?
Na'am.
Wannan yake nuna me irin ainihin yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yara ƙanana kowa ya karrama kowa, har ma waɗanda ma ba su yi imani da shi ba.
Har yara ƙananan da. Mm. Allah. Mm.
Ya sahabbai kada a kashe mata, kada a kashe ƙananan yara.
Mm. Na'am. Mm.
Duk wanda mu'amala da cewa mutanen nan da yake tare da su ya yarda da su na ɓangaren annabi ya ɗau 'ya'yansa yake ba su, ya aura sai cikin gida ne, ɗan danginsa ne.
Mm. Mm. Allahu akbar. Na'am.
Sayyidina Uthman kuma fa ba shi aka yi saboda me?
Mm.
Diddan me? Dan mu'amala. In ka ce a waɗannan ai kaza kaza, to ga wata can irin su ma manzo Allah ya auri 'ya'yansu saboda mu'amala da nuna musu cewa da gaske aka yanka abun yanka.
Na'am. Tabbas. Mm. Mm.
Wani ya ce shi ne zai yanka akuya a gasa.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki abin shugabanni ba su san me manzan Allah ba malam, ba su san irin sallama ya ce wai zai je yiwu ice a zo a dafa abinci.
Ba su san itace.
Ni a cikin mutane bai da fasahar fiɗa, to shi za a ce je ko sai ya zaɓi ya je ya eh
Shi za a saka irin wannan ayyukan. Wane eh kai ba za ka iya ne mai wahala shine mai wahala, amma manzon Allah sai ya zaɓi abin da yake shine mai wahala ɗin wannan abubuwan daga ainihin tare da shi.
sallallahu
So da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai sun koyi me, sun koyi mu'amala a tare da shi.
sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Kuma wannan suka ba da rayuwarsu a ainihin wato rayuwar manzon Allah.
Mm. Na'am.
Yake faɗa kamar yadda Ibn Ishaq yake kawowa a cikin sira cewa wa manzon Allah, ya Rasulallah, ga dukiyoyinmu nan a gabanka, ka zaɓi wanda kake so, ka bar wadda kake so.
Mm.
Wadda ka ɗauka ita ce wacce ta fi soyuwa a ranmu fiye da wacce ka bar mana mai amfani da ita.
Ta fi so.
Mun fi ƙaunar wanda ka ɗauka ɗin, amfaninka ka ɗauka ka yi amfani da shi ka bayar, shi ya fi soyuwa a tare da mu fiye da wanda ka bar mana.
Mm. Na'am.
Kenan da zai ɗebe duma suna goyon bayan haka, babu wani abu a tare da shi.
Ba su damu ba. Sannan malam, kusan a ce nan an ma daɗe ne farkon da risala ta zo musu aka yi suke zuwa lokacin aiki hajji su ɓoye su ji me annabi ke karantarwa.
Ake su je su gana da manzon Allah tun ma kafin annabi ya tawo zuwa Madina.
Na'am, na'am. Malam, da annabi ya hijira, ka duba irin soyayyar da suka nuna masa, shine kowa so yake annabi ya sauka a gidan shi.
Irin ƙaunar da suka ya zauna a gidansa.
Annabi ya kuma da su cewa shi ba ci ma zaune ba ne, yana ƙoƙarin ya ga ya kafa.
Aha. San ya kafa wani abu wanda yake wanda za a dogara da shi.
Na'am malam, a minti 2 rage mana ashirin malam, amma a nan mu ɗauki izina da aya akan wannan kissa ta
Malam, za mu koyi abubuwa da dama a cikin wannan cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba irin yadda mu muka fahimta a yanzu ba. Sai a duba gidan wanda ya fi kuɗi ko wanda ya fi girman matsayi sai a karkata a koma gidansa a tare.
ƙwarai.
A manzan Allah sai ya ce a'a, zai je ya zauna a guri, za a kafa masallaci, gidansa ne, zaman kansa zai yi, ba zaman karere zai. Hatta gidan Abu Ayyub al-Ansari da aka sauka ba zama yi zama a zaman shi kenan ba.
Ba zama ƙwarai tabbas.
Daga sauka mai aka fara gina masallacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama don a samar da headquarter, da yadda aka samu filin da irin yadda aka yi, ba a nuna wa kowa an ci mutuncinsa ba.
Sannan malam, ga kissan mallakan filin kanshi. Na'am.
Manzan Allah ya ce a bar ta guguwar fa innaha ma'amura, umarni ake bata, za ta je inda Allah tabaraka ta'ala ya bata umarni. Da haka sahabbai suka fahimci ƙaunar manzon Allah a cikin mu'amalar da annabi ya yi musu.
Na'am.
Wannan abun, wannan maganar dukiya kenan. Ka ɗau abin da suka nuna a cikin Uhud, irin su Abu Talha da ainihin su Abu Dujana da irin su Talha bin Ubaidillah, da irin yadda suka nuna a wannan lokacin da aka yi ca makiya Allah sun kafirai sun gewaye manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ana har an yi ma kururuwar cewa an kashe shi.
Na'am. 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 Har an fara jita-jitan cewa
Amma Abu Talha ya zo ya sa kirjinsa yake karewa mashi daga ainihin mai gurin mayaka wanda suke jefowa, yake karewa a kirjinsa kar ya taɓa manzan Allah.
sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Su Abu Dujana suke saka bayansu su kare manzan Allah, a soki gadon bayansu don kar mashi ya faɗo ko wata kibiya ta faɗo ta taɓa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ya taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Malam, lokacin namu da aka ɗiba mu shirin bai da tsayi sosai, amma insha Allah gobe ma tana cikin ranakun da za mu ɗora a cikin wannan shiri mai albarka, da fatan insha Allah malam zai kasance da mu.
Na'am.
Ina da za mu duba wannan kisa da kuma kisan alladhina stajabu lillahi wa rasul min ba'di ma asabahumul qarh.
Lillahi wal rasuli.
Insha Allah za mu ɗora akan wannan, mu ɗora akan son annabi da kuma koyi da shi, musamman ga su shugabanni da malamai, wanda annabi ya haɗa biyu, malami ne da yake koyarwa kuma shugaba ne da yake yin mulki in Allah ya yarda.
Na'am. Kuma shugaba ne. Hakika mana Allah da su.
Yawan masu kallo, babu abin da ya rage sai dai wa mashi Malam Jazuli Ismail a Sankara godiya bisa wannan gudunmawa da ya ba da. Haka zalika godiya ta musamman ga Ammar Tajidin da ke ɗaukan hoto, sai kuma Ibn Majah Bukhari da ke kula da na'urar sauti. Godiya ta musamman ga Yahya Ahmad mai kula da na'urar CG da kula da ɗakin watsa shiri, da Malam Awadi da ke taya shi kula da ɗakin watsa shiri. Godiya ta musamman ga Malam Sani Musa Magawata wanda ya tsara waɗannan shirye-shirye da suke zuwa muku a waɗannan kwanakai. Godiya ta musamman ga Jamalu Tom wanda ke ba da umarni a cikin shiri. Naku mai gabatarwa Umar Hajji nake cewa ko tare mu gobe da misalin ƙarfe 9 a agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon Ghana da GMT, agogon GMT da Ghana, domin sake kasancewa da wannan sabon shiri na Abun Koyi. Zuwa wannan lokaci ne ke cewa kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ka zo da haske na shirya dubban gumaka, ka karya ta kore ƙarya, gaskiya ta.